Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashanmu ta Sanas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Sai Na Ga Umar Mai Sanyi. Yanzu za mu ɗora. Insha Allahu ba zai zama ba Umma. Bara na je na same ta, ya faɗa yana ɗaukar trolley ɗin. Da sallama ya shiga ɗakin, ta ɗago tana goge hawaye ta kalle sa tare da amsa masa. A gefe ya ajiye sannan ya zauna ɗan nesa da ita. Idan har baki faɗa min abin da ya kawo ki Kano ba, ban san ta ina zan fara taimakar ki ba. Shiru yayi, ita kuma tana kallon sa. Shi kuma ya ci gaba da cewa, bayan sunanki babu wani abu da muka sani dangane da ke. Ina so ki faɗa min inda kike domin na mayar da ke gaban iyayenki. Ba za ki iya rayuwar mu ba domin cimar mu na ga baki iya ci ba ma. Ba zan iya komawa garinmu ba tare da na cimma abin da ya kawo ni Kano ba. Ta furta lokacin da wasu siraran hawaye suka sake wanke mata fuska. Ko zan iya sanin abin da ya kawo ki? Kai ta girgiza sannan ta ce, idan ka ji dalilina ba lallai hakan ya saka ka tausaya min ba. Duk rashin ma'anarsa zan daraja shi domin ba ƙaramin abu ne zai rabo budurwa kamar ki mai ƙananan shekaru daga gida ba. Shiru ta ɗanyi har sai da ya roƙe ta da ta faɗa masa sannan ta ce, na zo neman Umar Mai Sanyi ne. Wannan mawaƙin? Ya faɗa da mamaki. Eh, domin a dalilinsa soyayyata ta ruguje. Ta fara sabon kuka tana bashi labari sai da har ta gama sannan ta ce, ina so na gan shi, in roƙe shi kan ya gyara soyayyata. Domin hakan ne kaɗai zai saka Fu'ad ya dawo gare ni. Ba na so na rasa shi a rayuwata. Shiru Khalid yayi yana nazari akan maganar da ta yi kafin ya ce, zan taimake ki amma wataƙila hanyar da zan bi ba za ta miki ba. Wace hanya ce? Na buɗe YouTube channel sai dai ba ta da wani ƙarfi. Akwai ƙarancin subscribers dan ba ma za su wuce guda 10 ba. Zan miki bidiyo ki maimaita abin da kika faɗa. Hakan ne zai saka saƙo ya je ga Umar Mai Sanyi kuma zai neme ni sai na haɗa ku. Ka yi haƙuri Khalid, ba na son labarina ya karaɗe shafukan sada zumunta. Ba labarin naki ba, neman da ke masa nake so ki fito ki faɗa wa duniya. Ba zan iya ba, ta furta tana fashewa da kuka. Ba na son 'yan gidanmu su san halin da nake ciki. Idan baki yi haka ba, za ki shekara a Kano baki gan shi ba. Shikenan na amince, amma kuma ba zan bari fuskata ta bayyana ba. Ta furta tana goge hawaye. Sai da jagilanta sannan ta sauke kanta ƙasa ya fara magana. To ki fara. Sunana Jasmine, na zo Kano ba tare da na san kowa ba. Babban burina shine son ganin Umar Mai Sanyi. Dan Allah idan ka ga wannan saƙon, ina fatan za ka amsa kirana. Domin na ci wahala kuma ina da muhimmin saƙo gare ka. Wannan shine dalilina. Tana gama faɗa ta sa kanta cikin gwiwa tana hawaye. Umar ka taimaka idan ka ga wannan saƙo, ka kira lambar da za mu ajiye a ƙasan wannan bidiyon. Wannan baiwar Allah ta daɗe tana neman ka, shi yasa muka ga gara mu bi ta wannan hanyar domin ba mu san inda za mu same ka ba. Yana gamawa ya sauke wayar ya ce kar ki damu, insha Allah kamar kin ga Mai Sanyi kin gama. Na gode sosai, ta faɗa cikin farin ciki duk da da hawaye a fuskarta. Murmushi ya yi yana kallon Nasir kafin ya ce, aure akwai daɗi Nasir, ya kamata kai ma ka samo mace ka aura domin ka yanke wa kanka wahalar neman abinci. Murmushi Suhaima ta yi sannan ta tashi ta bar gurin. Ka gani ko? Ka saka matarka na yi min dariya. To ai dole ta yi maka dariya tunda ta san gaskiya na faɗa. Wai ka ga abin da ke yawo a YouTube kuwa? Na me? Ka san ni fa na tsani YouTube tun daga kan abin da Jasmine ta yi min. To yanzu dai magana ta ƙare tunda dai ka auri Suhaima. Amma dai yanzu haka hoton Jasmine ke yawo a YouTube wai tana neman Umar Mai Sanyi. What? Jasmine ɗin? Eh, dan ba dan na san muryarta ba, ba ma zan gane ita ba ce. Dan ta sauke kanta ƙasa, amma wallahi ita ce. Daga gani tana cikin mawuyacin hali, kuma na ganta a poor background. Mu gani please, ka nuna min Jasmine. Kaga Fuad, calm down, kar matarka ta ji, ta ce ina son haɗa ku. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce abeg dan Allah ka nuna min. Buɗe data Nasir yayi sannan ya nuna masa bidiyo ɗin, wanda sai da ya kalla ya fi sau 5 sannan ya ba Nasir wayar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ban so hakan ta kasance da Jasmine ba, Nasir. Kai ne ka ja komai fa. Kamar ya ni na ja komai? Kana nufin ni ne dalilin guduwar Jasmine?
Ku ne kuka riƙa tunzura ta akan Umar Mai Sanyi. Gashi nan ta tafi ba ma a san inda take ba. Zan kira namba ɗin, wataƙila in samo inda take. Kana tunanin zai faɗa maka ne? Ai bidiyo ɗin an yi sa ne kawai saboda Umar Mai Sanyi. Ajiyar zuciya ya sauke. Nasir ya kalle shi ya ce, ni dai zan tafi saboda kar ma matarka ta fito ta ce ni na saka ka ɓacin rai. Da yaushe ka zo da har kake shirin tafiya? Kuma kar fa ka manta tunda aka yi biki baka zo ba sai yau. To so kake in zo amarya ta ce na takura mata? Nasir ya faɗa yana murmushi lokacin kuma ya miƙe. Har bakin mota Fuad ya raka shi, duk da bai so tafiyar tashi a wannan lokacin ba. Yana dawowa gidan ya ci karo da ita a tsaye. Ɗan turo baki ta yi ta kuma haɗe rai, sai kuma ya sha jinin jikinsa don a tunaninsa ta ji hirar da suka yi. Wai da gaske dai ya tafi baka sanar min ba? Ya ce a barki. Maybe kina wani aikin a ciki. A'a fa, ba aiki nake ba. Na bar ku ne kawai don Nasir ya saki. Kin ga kuwa bai ma daɗe ba ya tafi. Fuad ya yi maganar yana zama kan kujera. Kusa da shi ta zauna tare da ɗaura kanta a kafaɗar shi, shi kuma a hankali ya fara shafa gashin da ke kanta wanda ya sha gyara. Yayana, ko da yaushe mamaki nake, ko a mafarki ban taɓa tunanin soyayya za ta shiga tsakaninmu har ta kai mu ga aure. Gashi yanzu kin tabbatar, kuma ke ma kin san ina son ki ko? Ya furta yana ɗago fuskarta. Kallon shi take, shi ma yana kallon ta, kafin ya ɗan kashe mata ido ɗaya ya miƙe, zan je gida. Da yamma haka? Lafiya dai ko? Eh, lafiya ƙalau. Ummi ce take son gani na. Ya yi mata wannan ƙaryar. To ko in shirya mu je tare? A'a, ni ma ba zan daɗe ba. Ya faɗa yana ɗaukar key ɗin motarsa da ke kan center table. A goshi ya mata peck sannan ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya ta zauna kan kujera. Ya Allah, na gode maka da ka mallaka min Fuad a matsayin miji. Ga kulawa, ga nuna soyayya. A kullum ji nake soyayyar shi na ninkuwa a zuciyata. Ta furta tana jan throw pillow. Ya kamata zuwa yanzu ka manta komai ka kuma kwantar da hankalinka. Mamma ta faɗa tana zama gefen gado. Ajiyar zuciya Abba ya sauke sannan ya kalle ta ya ce, ina Jasmine? A wani hali take? Me take ci? Me take sha? A kullum waɗannan tunanukan sukan hana ni na rintsa. Jasmine ba yarinya ba ce, na san ta san abin da take. Sannan kar ka manta ba sace Jasmine aka yi ba, ita ta gudu da kanta. Duk da haka ni ne da alhakin kula da Jasmine. Dan baki san yadda dangi suka takura ni akan ɓatan yarinyar nan ba. Sannan ko ba don su ba, haƙƙina ne a kai. Duk da na yi iya bakin ƙoƙarina, amma wasu gani suke kamar ban mata riƙon kirki ba. Alhaji, don Allah kada surutun mutane ya sa ka ɗaga hankalinka, domin in har ka biyo wa tasu har abada ba za su taɓa ganin daidanka ba. Kuma ni na san da Jasmine tana cikin matsala, da yanzu mun sani. Idan har mun san inda take kenan, shine har za mu san a wani hali take. Ina dai ƙara sanar da kai cewa ita ɗin ba yarinya ba ce. She was 19 fa, wani shekaru ne da ita? Last 2 years ta gama secondary school. Yaushe har ta girma? Mu a nan yaran mu ai shekara 19 ya fi ƙarfin a kira ta yarinya. Domin akwai wanda ba su kai ta ba, kuma suna da aure har ma da 'ya'ya. In maka misali da 'yar uwarta Suhaima ma. Duk da haka, ni dai a gurina bata wuce yarinya ba. Yanzu dai ba wannan ba, ya ake ciki game da neman ta? Babu amo ba labari. Kaf garin nan na bayar da cigiyar ta amma shiru. Maƙotan garin nan ma ya kamata mu bayar da cigiya. Duk na yi hakan, yanzu sai dai mu bi ta da addu'a kawai. To shikenan, Allah ya bayyana cikin ƙoshin lafiya. Amin ya rabbi. Yanzu dai ka samu ka ci abinci ko yaya ne please. Gaskiya ba zan iya kai abinci bakina a halin yanzu ba. Amma ki ɗauko wannan kindirmon ki zuba suga ki kawo min. To bara na ɗauko, tana fridge. Ya miƙe. Ta miƙe ta fita, shi kuma ya sauke nauyar ajiyar zuciya. Da a ce na san yadda ake rubuta littattafai, to da tarihin rayuwata zan fara rubutawa. Na taso cikin soyayya, ban san komai ba sai wannan son. Tun ina aji huɗu na secondary, wato SS1, muka fara soyayya da Fuad. Mun kuma haɗu da shi ne a wani shopping mall. Abba mutum ne da yake ba wa yarinya dama daga wannan matakin idan tana so ta fara soyayya. Tana kaiwa nan ta tsaya tana kallon Khalid da Karima da suka kafe ta da ido. Hannu ta saka ta goge siraran hawayenta. Ina son shi sosai, shi yasa nake son tabbatar masa da cewa ba ni da wani face shi ɗin dai. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, ina son sanin halin da yake ciki, amma ba ni da ƙwarin gwiwar kiransa. Ya kamata kira sa kuwa, cewar Karima. Ba na son kiransa har sai na haɗu da Umar Mai Sanyi.
Ɗan murmushi Khalid dai sannan ya ce, tabbas idan ba wanda ya fahimce ki sosai ba, babu wanda zai yarda ba son Umar Mai Sanyi kike ba. Ai daman son shi nake. Karima ta ɗan zaro ido. Amma dai ba irin son da kake nufi ba ko mutane suke tunani. Wannan soyayyar dai ta fans. Like ina son content da yake using, da yadda yake labarai masu ma'ana, da yadda yake kalamai cikin hikima. Ni fa ban ma san kamannin shi ba, to ta ya ma har zan iya irin wannan soyayyar? Haka ne Jasmine, kina da gaskiya, don ko ni ma wallahi fan ɗin Umar M Sharif ce. Ke da ina da yadda zan yi, da na gan shi ni ma. Kada dai ki biyo ta hanyar da na bi. Ni ma dan na rasa mafita ne. Ai ni ba na tunanin zan gan shi a rayuwata, a dai zahiri. Amma dai ina da waƙoƙinsa da fina-finansa a cikin wayata. To ni ma kamar haka ne akan Umar Mai Sanyi. Duk suka yi dariya. Khalid ya gyara zama ya ce, to ni dai ina so na ce wani abu. Muna sauraron ka. Tabbas celebrities suna da masoya ta ko'ina. Amma ganin su abu ne mai matuƙar wuya, musamman idan baka san inda za ka same su ba. Ke ko da kin sani, in dai ba number ɗinsu ne da ke ba, ko wani na jikinsu, to gaskiya ba abu ne mai sauƙi. Kamar dai Jasmine, mutane da dama za su iya cewa sun san shi, su yi amfani da yadda suka ga kin matsu sai su cutar da ke. Don haka dole sai kin yi taka tsantsan. Da da hali ma, da sai na ce ki koma gida, idan an same shi zan miki waya ki zo na kai ki da kaina har gurinsa. Ɗan lumshe ido tai sannan ta buɗe. Ba zan iya barin Kano ba tare da na gan shi ba. Ko da na koma Yola, na san ‘yar uwata za ta yi ta ƙuntata min. A gabana ina ji ina gani babu yadda na iya. Amma idan Fuad ya san komai, na san dole ya dawo gare ni. Ita kuma dole ta ajiye makaman yaƙi. So in har ba zan takura muku ba, ina so na zauna a nan har sai na haɗu da shi. Ba ki da matsala da mu, ko da shekara zaki a nan, mu ba za ki takura mana ba. Kar ki min fatan shekara ba tare da na ga Umar Mai Sanyi ba. Misali ne, Karima ta faɗa tana dariya. Umma da ta fito daga ɗaki kallon su tai sannan ta yi murmushi ta ce, Jasmine, kin ɗebe min su. Yau dai an bar ni a ɗaki sai bacci kawai nake. Umma, ai cewa nai a barki sai yamma a tashe ki. Jasmine ta faɗa tana murmushi. Ai kam dai na sha bacci. Dan gashi nan la'asar ɗin ta kunno, shi yasa ma na tashi. Umma, har Malami ta zo neman ki, amma da muka ce bacci ke sai ta ce a ƙyale ki kar a tashe ki, bayan la'asar za ta dawo. Ai da an tashe ni. Duk ba su ce komai ba har ta koma ɗaki. Gashi dai yau kwana 2 amma har yanzu da alama saƙon bai je gare shi ba. Duk da cewa saƙon ya samu mabiya fiye da tunanina. Babu komai, ni na san jinkiri alkhairi ne insha Allahu. Allahu ya yarda, ya faɗa yana miƙewa. Yanzu za a kira la'asar, bara na samu na je masallaci ne alwala ma a can. To sai ka dawo angon Nadiya, cewar Karima. Kallon ta ya girgiza kai. Dan na biye maki mu raba hali ko? To ba zan biye maki ba, ya faɗa tare da ficewa waje. Yana fita wayar shi ta fara ringing, da sauri ya fiddo daga aljihu, don ko tun da ya ɗaura bidiyo ɗin nan a YouTube shikenan baya da hutu. Kusan koyaushe yana receiving calls. Hello, ya faɗa lokacin da ya kara wayan a kunne. Jasmine? Kai tsaye ya ji an kira sunanta. Ba ita ba ce, ni yayanta ne. Tana ina please? Me yasa kake wannan tambayar? Mu ba mun saka number ne don a yi ta kira mu anyhow ba. Don Allah ka ba Jasmine mu yi magana ko kuma ka faɗa min address ɗin inda take. Kaga malam, na ɗauka kana da masaniya kan abin da muke nema, amma da alamu baka da. Don haka sai an jima. Kar ka kashe mini waya, ni ne Fuad. Ka faɗa mata don Allah ina son magana da ita. Fuad bai ma san ya maimaita ba. Eh, hankalinmu a tashe yake saboda rashin sanin inda ta shiga. Don Allah ka faɗa mata ta dawo domin burinta ya cika. Na auri ‘yar uwarta kamar yadda ta buƙata. Daman ta ce haka ne kaɗai zai saka ta dawo. Ba na son danginta su kasance a damuwa saboda ni. Don Allah ka taimaka. Khalid ya rasa abin cewa, jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi. Hello, ya ji muryar Fuad ɗin yana son tabbatar da Khalid ɗin na sauraron sa. Ina sauraron ka, Khalid ɗin ya furta, wayar na jikin kunnensa. Don Allah ka bani address za mu zo. Jasmine za ta dawo ne, amma ta ce sai ta cika burinta. Muna cikin tashin hankali, musamman iyayenta. Mahaifinta yana cikin damuwa, don Allah ka taimaka mana. Muna buƙatar Jasmine a kusa da mu. Shikenan, zan turo maka da address ɗin. Amma ko da kun zo, kada ka ce ni ne na faɗa maku. Insha Allahu ba za ta san kai.
Kai ka faɗa ba. Na gode matuƙa. Ba damuwa, zan turo maka yanzu insha Allahu. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Ana wata ga wata. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.